Shi yasa ni bana ba da fatan a sai Maltina. Sam Allah za ku ji ba wai ko? To bana ba da fatan Maltina. A wurina ma laifi ne sayan Maltina. Kai mai cinikinta yi haƙuri, amma sai an faɗi fatawar. Ku tambayin dalili mana. Maltina ba giya ba ce, ba wata janja ba giya ba ce, ba ta bugarwa. Kada wani ya ce, to ai malam ba giya ba ce, na ce da giya ce. Ko ba nan gizo ke sakar ba. Ka ɗauki kwalbar ka kalli rubutun da suka yi, cewa suka yi wannan abin da kuke sha, beverage is bottled, marketed by Nigerian Breweries. Ba ka suka faɗa ba? To ai sun maka adalci, sun ce da Allah menene brewery? Coca-Cola Bottling Company ne? Brewery shine kamfanin me? Sun ce to kamfanin giya ne ke sai da Maltina. To ai sun gaya maka. Ita Maltina non-alcoholic ita, amma kuɗinka zai koma asusun kamfanin giya ne, don ba su ɓoye maka ba. To wannan shine da yawa mun kasa ganewa. Ai ba giya bane. Eh, wai ce da kai giya ne? Mu kamfanin muke kallo da yake marketing ɗin kayar. Wani ma zai ƙara maka cewa ah, to bututun da ake ma ainihin tatso Maltina, kila ma an zuba giya ciki. Wannan ma kila baka da laifi a kai ai, tunda shi ba giyan bane. Amma matsalar ita ce kamfanin giya ne ke saidawa. Idan giyar ba ta yi kasuwa ba, da kuɗina da naka aka yi ciniki, kamfanin zai je asusun mai kamfanin giya. Baka taimaka ma giya ba? To daga wannan ne mu ba ma sayanta, ba ma ba da shawara ka saya. In baka gane ba, ga wani bayani. Ga kamfanin da ke a uzbillah kashe alade, yana sai da naman alade. Mu alade ko kallon shi ba masu yi ba shi da kyau gare mu, tunda Allah ya haramta mana, ba masu shi. To amma sai kamfanin nan na sai da alade sai sayo kaji, ya sa liman di ya yanka, ya ce liman ne ya yanka. Aka yi packaging ɗinsu, aka gyara su, aka sa label. Sai suka ce, "This chicken is sold and marketed by the Pork Processing Company." Suka rubuta, suka ce wannan kazan da liman ya yanka, kamfanin alade ne ke tallata muku, ku saya mana. Barin tambaye ku, ya halatta a saya? Liman ne ya yanka fa. Ko bu gane misalin ba ne? Ita kazan dan Allah haramun ne? To haka ma wancan abin nan din me yake da suna Maltina haramun ne. Amma sai na kalli wannan kamfanin alade din, ce dan me zan saya kuwa? Na kyamaci sayan saboda aladen da kuka bar, kuma ba ku ɓoye mu kiman adalci don kun faɗa. To haka shi ma wannan akwai abin da za ka bar shi ba wai dan karan kanshi ba, sai na abin da yake da alaka da shi. Akwai abin da yake haramtacce saboda yana da alaka da abin da asali ba haramtacce ba ne. Cin biredi na halal kaga ba laifi ba ne, amma sai wani shi ai in dai bai ci biredi ba to zai mafarkin zai talauce gobe. Ya zama haram ya ci biredin din, ba dan biredin haram ba, saboda ka alakanta shi da camfin da ba shi da asali. Kuma kofin ta fikin addini akwai almuharramu li ghairihi la li dhatihi. Wannan shine misalin.